To yanzu muna so za mu ɗauki amanar wa'annan, amanar rayukanmu, mu da muke nan cikin jihar Kaduna, da amanar rayukan 'yan uwanmu musulmi da suke kudancin Kaduna, don sun fi mu shiga cikin hatsari. To wa za mu damƙa mawa? So bari mu fito fili, muna da mutum biyu, dukansu namu ne, su za mu ba amana. Cikin biyun nan mafiya shahara nake magana, su ake tunanin a ba wannan amana ta rayuka, don shi ne farko. Duk wani kasuwa da zaka ce da wani aiki, in baka da rai duk ba magana, ko baka bane? To ɗaya sai aka yi rashin sa'a, mace muke shi mace ce, kash, aiko mace ba ta mulki a musulunci. Ɗaya kuma shi ma aka yi rashin sa'a, mataimaki shi arne ne, shi yana mulki a musulunci? Shi ma baya yi. To duka ba sa mulki. Kuma duk wanda ka zaɓa, ka sani, in ka zaɓi mutum a matsayin gwamna, duk wanda ya ce ma wai gwamna kawai ka zaɓa ba ka zaɓi mataimaki ba, to zuƙi ta mallake ma, ƙarya ne. Duk wanda ka zaɓa, ka zaɓe shi kuma ka zaɓi mataimakinsa, ko ka ƙi ko ka so. Saboda ka mace ba ta mulki, in ka zaɓi gwamna to ka zaɓe shi kuma ka zaɓi mace ta zama gwamna, ka saba ma Allah. Arne bai mulki, in ka zaɓi mace gwamna mai mataimaki arne, ka zaɓe shi kuma ka zaɓi arne zama gwamna. Domin dokar cewa ta yi, duk ran da wannan shugaban ya mutu, waye gwamna? Zaɓe ake sakewa ko mataimaki ke ɗarewa? Mataimaki ke ɗarewa. Duk ran da ya mutu, ko kana da tabbas za ka yi ba mu garantin cewa in ka zaɓi mutum ba zai mutu ba sai ya sauka? Kana da wani garantin? So duk wanda ka zaɓa, za ka iya wayan gari mataimakin shi shine gwamna, tunda hannun ransu hannun Allah yake. In bai da lafiya, gwamna shine gwamna, mataimaki shine gwamna. Idan ya tafiya, mataimaki zai iya zama gwamna. Saboda haka a ka'ida, duk wanda baka gamsu da ya zama gwamnan ka ba, to bai kamata ka gamsu ya zama mataimakin gwamnan ka ba. Duk wanda kake ganin akwai hatsari a kanka, akwai barazana ga rayuwarka, in aka ce yau shine gwamnan ka, to lallai wannan barazanar akwai ta in shine mataimakin gwamnan ka. Domin minti ɗaya, bainal ashiyati wa duhaha, kayi bacci ka tashi, kawai za a ce ma mataimakin nan fa yanzu shine gwamna. Ya taɓa faruwa a Kaduna ko bai faru ba? Yanzu wanda muke ganin cewa wanda Allah ya ce maƙiyin mu ne, ya taɓa samun ya ɗare kujerar gwamna saboda shi mataimaki ne, ba tsama shi muka yi ba, mataimaki ne aka ɗauki shugaba ya zama gwamna. Kuma mun san irin mummunan tanadin da ya mana. Kuma wallahi mutanen nan mu ne sakarkaru, amma su idan mulkin ya shiga hannunsu, to ko da ƙarfin tuwo sai sun ga murƙe zaɓe suna abin nan. Mi ta cewa mun fi yawa a baki kenan. Labarin 'yan Taraba ba ne sai ke gare mu ba ko? A baki za a ce sun fi yawa, sun fi yawa. Amma tun da mulkin ya riga aka yi kuskure ya shiga hannun wa'annan, to shikenan 'yan Taraba sai dai yawan a baki, amma a mulki dai ba ku saba. Gashi yanzu ana ta fama. Saboda mu abin da muka sani shine mulkin mace bai halatta ba a musulunci, mulkin kafiri bai halatta ba a inda musulmi suka fi yawa. Allah ya ce la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Amma abin da duk mai hankali zai gaya maka shine gwara mace ta mulke ka a babi na larura, tunda ita ba makiyarka bace, ita ba barazana bace ga rayuwarka, da kafiri makiyinka da Allah ce bai san ka, a ce ya waye gari shine gwamnanka. Wannan shine kawai mu abin da muka fahimta. Wanda ya ji daɗi ya ji daɗi, wanda bai ji daɗi bai yi haƙuri.